Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
To yanzu duk wanga sharhin da ka yi, yanzu ina son ka rufe mana hirar ka da tambaya guda da naka son ba.
To.
Na ɗaya, kamar yadda shi hida, ba yau ka fara siyasa ba. Kuma an yi gwamnatoci da yawa gaban ka jihar Zamfara. Wasu da kai an kai kana ciki, matsayi ma mai kyau irin na political advisor, wanda ko yanzu muna fata tun da ma ya faɗi a baka shi.
Allah.
Abin da kaka yi ne misali. So mutane na mamaki cewa babbar damuwar tahiyar gwamnatin ku ta Rescue shine ku yi watsi da waɗanda sun ka wahala wajen gina tahiyar.
Ko ashin?
Misali, a ina faɗa maka.
Eh, ina ji, ina ji, ina ji, bari in bari ka saka.
Na ɗaya kenan. Na biyu, ana ganin cewa rashin taimakon na wanda sun ka wahala ya kai, ina ji board ɗin da kake chairing ma, yan hotel management, ina ji suna ɗaya daga cikin wanda suka tafi kai korafi ma majalisa na cewa an yi watsi da su ba tare da la'akari da wahalar da sun kai ba.
Gaskiya ne.
Sun kai koke na cewa ya kamata a jawo hankalin gwamna a taimaka masu siyasance don su masu taimaki wani. Recently, yan social media na PDP, abinda mu taba ji ba, a ce wai dan social media na zanga-zanga, sorry, yana yajin aiki, ya aje bai kuma tallan gwamnati. Kaga duk wayan ga alamu ne na cewa kila akwai ƙarancin taimako. Shin me yasa ba ku taimako wannan gina?
To madalla, na ji daɗi dokta da ka tambaye ni wannan tambaya. Shin kana nuhin ba a taimake su ba ko ba a kai gare su ba?
A'a, kamar yanzu in ɗauki
Don yanzu ina tahiya yanzu zan Tsafe. In ni kai Kwatarkwashi, bai ci ya nuna cewa ni na san ina Kwatarkwashi. Amma ya nuna cewa ban zuwa Tsafe?
A bai nuna ba.
To don Allah, ga current arrangement da aka Dauda yanzu, babu inda ba za a yi touching ba. Duk wanda ya yi wani abu wanda aka kama haka, kamar tissue ɗin nan, da ƙarfi ikon Allah sai an saka mai. Amma ɗan adam.
To amma me ya kamata a ce gwamna yake?
Abin da ya kamata a ce gwamna ya yi.
Ana ganin cewa fa yanzu kai ka gama rolling nan, yanzu kun yi budget na 400 billion, kun yi na 500 billion, ga wani kun sa gaban ku yanzu 800 billion. Shin me ya kamata ya don mutane su gamsu?
Abin da ya kamata ya yi, tunda yanzu an shiga siyasa, Shekarar siyasa, to zai bada kwangila ne.
shekarar siyasa.
Duk aikin da za ka yi ba Dauda ba ka iya aiki ne in dai ba wani abu za a yi maka ba, to sai an baka kwangila ka tai kayi mai kyau sannan a biya ka. To mun yarda. To muna kira ga mai daraja gwamna, don Allah mu 'yan siyasa ya taimake mu. Taimakon da zai muna cikin 800 billion ɗin nan, to ya bamu at least 25 to 30%. Sannan kuma
Kamar misali ya ware 300 billion.
Billion.
Ya ce wayan ga yanzu ga ku 'yan siyasa ku taho.
Eh, amma kuma ba kyauta za a bamu ba.
Na gane.
Ba cewa za a yi ku ɗauka ku tai ku kashe ba, a'a.
Ga aiki.
Ga aiki. Wanda ababba an ka san cewa ƙasa ta yana iya kawo ta, to sai a bashi aiki wanda zai riƙewa ya kawo mutanen da a wurin nan.
biliyan 1, biliyan 2 haka a ce je kai.
Je kai aiki. In an kai haka nan, to da ƙarfin ikon Allah, in aka zo campaign, gwamna ba sai ya je wurin mu ba, kuma gwamna ba sai ya tafi ko ina ba, iyaka kashin kanwa ne za a yi.
Ya taimake ku kuma koma ƙasa.
Don bai yiwa yanzu an baka kwangilar biliyan 1, kamar ni yanzu an ka bani kwangilar biliyan 1.
Ka gama.
Na gama ta da ci ribar da za ni ci.
ci ribar da za ka Ina kai?
Wani ya za a yi in zo in ce ina nan ina jiran gwamna ya bani kuɗi, sannan in ba chairman dina, ko in ba wani takarar kansila na, ko in ba wani in ce ya zo ya yi aiki, sannan a ci zaɓe, sannan ni in ce gwamna kawo kuɗi sannan a bayas.
ya ban kuɗi in
To ni nawa nika da su?
Babu.
To a jaraba, a jaraba kuma da Allah. Bayan ma wannan an ɗauki wannan kuɗi an bada, kuma aiki za a bayarwa, ba kyauta za a bada su ba. Aiki za a bayarwa, ka yi ka samu. In kai ka samu sai a bakka da wurinka. In an ka game duk jihar ga da abubuwa irin wa'annan, to sai an game duk jihar ga da ko ina, babu inda gwamna ya buƙaci cewa dole sai ya tai.
Ana ganin yanzu in dai zai ware muku biliyan 300 ku 'yan siyasa, ya ba ku ayyuka, ribar da za ku ci ta isa ku yi mai kamfen da ita.
'Yan siyasa. Ayyuka, to an gama. Shikenan.
Kana da gamsuwa haka?
Kwarai da gaske. Sannan yanzu an shiga shekarar zaɓe. To don Allah mai girma gwamna ya ɗan ɗaga ƙofa tai.
A dan buɗa.
A ɗan buɗa.
Mutane.
Wanda adda abin cewa ya ce, in an ka zo an ka ce, in ni ce wanga tissue ba cike yake ba, in aka diba aka gane ba cike yake ba, sai a ce ma eh, sai a ce man eh, to bari za a cika shi. Sai ta taya ta an san na an ban magana ta nan wani.
Amma an ka daɗa ƙofa.
Amma in an ka rufe ƙofa, an ka yi kaf, an ka ci cewa ba a iya ganin mai gida, ba a iya faɗa mai.
Ba ka iya waya a ce a yi, in ka tafi a ce baka da appointment wanda sauransu. Wallahi 'yan siyasa, na taɓa faɗa ma wani gwamna haka nan, ko da yake shi bai bani aiki ba, amma meeting ya kira, kuma shi da kai ne ya rubuta suna na, ya ce a kira ni hadari wurin meeting. Ashe don mu bata ne, za rabon mu bata ne aka kira ni. An ka zo ana meeting, ana cewa ya za a gyara, ya za a gyare gyare, ga zaɓe ya taso, ka zaɓe ya taso. Na ce wannan rufe ƙofa da an kai kaf wadda ka yi, to buɗe ta, ko ka buɗe ta, ko can gaba in an ƙara gaba ka buɗe ka ce a shigo, sai su ce mun ƙi. Ai sai da muna son mu shiga ka rufe, to yanzu ba mu buɗe ya. To ina son don Allah mai girma gwamna ya ɗan riƙa samun audience
Da masoyan nan nashi.
Da masoya nai. Mutanen ga duk wanda ya zo ya ce ma wani ba ya son ka, ko wanda ya son wani da wani, don Allah ƙyale shi. Mai daraja gwamna, don Allah ƙyale shi. Duk wanda ya zo yanzu ya ce wane ɗan siyasa ne, amma wallahi baya ra'ayinka, ko ba kai ya kai ba, ko yana ma wani gani gani, to an yi duk wani ba bai san Dauda ba. An kai tabbayin mu da gudu, ana cewa ba mu yin barayi, ba mu yin menene, ba mu yin yan ta'adda, ba mu yi kaza, ba mu kaza, ba mu kaza. Wani ma ran nan da wata ran nan za su fara ganin Dauda bisa bazan fara. To yanzu an san Dauda. To duk can lokacin an bari an gama an ga Dauda, yanzu ne an ka zo za a cewa wanda ba ya son ka, wanda ya ƙi ka, wanda ba kai ya kai ba, wanda kaza kai, wanda kaza ya kai. To wa'annan wa'anda sun ka waɗanda they are not politically sound.
Gaskiya ne.
If they are not, to kare zai ba along.
Kuskure ne.
Kuskure, to ka sallame su da Allah. Ban ce a kore su ba.
Amma dai su ba da dama a ga ga jama'a.
A ba su dama A ga 'yan siyasa, a ga jama'a, a gane Menene wannan, a taimake su.
A taimake su.
Amma dole da an ka zo an ka ce a'a, sai wani ka faɗi aji, sai wani ka faɗi aji. Mu mun sani uwayenmu nan garin, duk wanda an yi tun daga Dankama ta Katsina har Kamba ta Kebbi, tun daga Kwantagora har Ilela, duk wanda bai aza poster ta tare da Isan Mayana ba, bai cin zaɓe.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin. Sannan ko firamare bai ta yi ba. Shi ina ya samu experience din shi na yi manipulating abubuwa kai a ce ana son ka? Ina ya samu? Ba karatu ne ba, ba tunanin cewa ni ina iya yi ne ba, ko ban iya yi, ko daga university kaza nake, ko da wuri kaza nake, ko da a'a. Su wane ne Allah ya kore ma siyasat?
Ce ta experience.
Sannan suwa da experience ga siyasat?
Gaskiya ne.
Sannan suwa akwai 'yan siyasar cin zaɓe, akwai 'yan siyasar ba da shawara, akwai 'yan siyasar da za su tsare ruhuna, akwai 'yan siyasar da za su rako a ƙuri'a akwati su kawo. Duk waɗanda in baka yi classifying ɗinsu ba, you are nowhere.
Taɓa jin wanga classification ba sai.
Yes.
Wa'yan siyasan ma category ga
Category gare su. Ai kai category gare su, kai doctor. Ai yanzu ni in da ta na san ai to wani wuri ma sai ka ji cewa wai mutum sai ya ce ni na cire fata. Mun tafi wani meeting gidan wani dan siyasa nan, wani ya ce mu mun cire, ni na cire fata. Wata mata ta ce ni na cire fata. Youth leader ya ce ni na cire fata. Wani ne kuma ya ce ni na cire fata. Dan yeko ya ce na cire fata. Sannan don ruwa guda suka nuhi.
To kowa kenan, duk in ka tara su, duk su duka kowa cire hot.
Duk kowa cire hot, kowa ya cire. Na tashi ne a shi lasifika da ba ji daɗin magana ta ba, na ce Allah shi ɗaya bai mu siyasar cin ruwa guda albarka.
Gaskiya.
Allah ya tsine mu siyasar cin ruwa. Ya za ka zo kana gundun buli, an yi da kai ɗaya, an yi da kai biyu, ka tara kuɗi baka san adadin su ba.
Sannan ka zo kana
Sannan ka zo ka ce wai kai, wai da kai da ciya ledin ka, kowa yana ta haka yana cewa na ciwo ruwa ta. In wallahi in an ka je a garin mu, ruhar da nika je ƙuri'a, to ni ba sai na tafi can ba.
Ka gama da wannan layi.
In kai wanda a tare da ni, ko kai wanda a yaro na, ko suruki na, ko dan ɗana, ko wani na, ko aboki na, ka bari ruwa ta faɗi.
Kai yanzu sai dai kai magana wasu ruhuna.
Sai dai magana wasu ruhuna. Ina can ina yawo cikin ward ɗin nan ina magana wasu ruhuna, ku kuma kuna nan kuna duk inda a daidai. In kun ka ciwa ga ku yi gaba ga wata, ku ci wannan ku yi gaba ga wata. Ina zuwa na zauna, sai a ce mun ci ruwa kaza, an ci ruwa kaza, an ci ruwa kaza, an ci ruwa kaza, an ci ruwa kaza. Sai in ce da nawa? Sai in ce a tada lissahi. In tada lissahi, sai dai in ce shikenan, ko a kawo mai minerals da ruwa masu sanyi ya sha.
An gama.
An gama mai wet. To sannan kuma in aka tafi collection center,
Kana da kuma wayanda haka.
To wane ne wanda za a zuwa da shi collection center? Su wane ne ba za su yi manipulating result ba?
Ko su bari a yi.
Ko su bari a yi. Sannan su wane ne a tsare da result din? Su wane ne aka kallo wurin? Sannan su wane ne aka tsoro? Sannan su wane ne za su ɗauki waya su kira su ce ga aza a sata? Don yadda kasan ana sata kuɗin ka alabai alabai, a sace ma alabai, haka da aka sata ƙuri'a.
Wallahi gaskiya.
To in ba an kai haka nan, to sannan ma wai a ce a karanta result, sai ka tsaya ka tsare kaf. Ni an ka ce wuri kaza an rubuto kaza, an rubuto kaza, an rubuto kaza, total ɗin shi kaza, total ɗin opposition kaza, waccan jama'iyya opposition ta kaza, total ɗin votes ɗin ta kaza. To karanta, kana karantawa muna biya, kana karantawa ana biya. To in kana karantawa ana biya, sai a ce objection, kamar ana kotu. In ka faɗi wani wuri wanda ba daidai ba, sai a ce objection, ba tsaya, ba haka yake ba, ga wanda yake, ko a kawo akwatin.
Tashin hankali.
To kaga kenan kowa da nashi sashe.
Wato kowa akwai role ɗin da ya play.
Kowa akwai role ɗin da ya play.
To duk waɗanda mutane ya kamata a samu hanyar da za a kimanta su siyasa. Don ranar su za ta zo.
Yes, saboda yanzu in akwai sound politicians waɗanda a tare da gwamna, da yanzu an yi nisa da wannan aikin, da wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane, wuraren ku kuza kuma nin kaza.
Ko kuma local government muna da challenge kaza.
Muna da challenge a kaza.
Amma da me da me Wannan lissafi.
Da me kamar ya kamata a yi. Wannan dole ne sai an zo an yi wa'annan abubuwan. Sannan kuma in ba a yi ba, end result za a ga cewa ai ba a yi ba. Sannan za a fara zuwa a ce ai da an sani ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ni na taɓa rubuta, na ce abinda za a yi yanzu, kowace local government wanda duka jin cewa yanzu ai kare ɗin shi along ga siyasar Dauda, to ya yi kwamiti kowace local government, bayan kwamiti na siyasa waɗanda zai ba kuɗi su yi aiki.
Na gane dai.
To yanzu Maradun sai a kwamiti ɗin mutum 25, sai gwamna ya zo ya certify ɗin su, ya ba su certificate, ya gaisa da su, ku ci abinci, a yi wasa da dariya, a yi raha, sai baka certificate, sai ce da kai da kai da kai da kai, ku 25, na aza muku nauyin kawo man Maradun.
In na samu matsala ku ne.
In nisa matsala ku ne.
Direct.
Sannan kuma me kuka so? Tsahe ga ku, Gumi ga ku, Bungudu ga ku, Shinkahi ga ku, duk an sallami mutane haka nan. To wani ya zo, to kuma sannan kai kana biye, kana supervision, kana kashin kanwa, kana kashin kanwa. Duk inda an ka samu wani lapse sai ka gyara shi, duk inda aka samu wani lapse sai ka gyara shi. Ya yi a ce sadda aka gyara lapses to kai ko lokacin kake da buƙata, to lokacin to wani aiki wani wane zai yi wani aiki wanda zai ma wanda wancan kuma aikin wane ne zai ma shi.
Lokacin ake
Sannan kawa mutum abu ya riƙe, yana jin kamar yana jin warin ma mutane. To sai ya kira mutum ya ce ni ba ni zuwa.
Kamar yadda an ka ce ta faru Ƙaura wurin by election ɗin ko an kira yan PDP ko masu riƙe da mukamai, sun ka ce ba su zuwa.
Suka ce ba
Don ba a sa su ga tsari ba, sun me za su je su. Kaga an samu akasi.
To kaga magana ta hito. Saboda haka a zauna a gyara, a ga cewa ina 'yan siyasa suke. Sannan akwai wata karin magana da wani babban ɗan siyasa ya faɗa mana, ya ce kai 'yan yara ku taho, ko 'yan siyasa sabbi, mun ka ce i. Ya ce da ka yi kunya ga siyasa gara ka ji haushi.
Gara ka ji haushi. Me ka ni ga
Gara ka ji haushi. Madalla. Ya ce da ka ji kunya ga siyasa gara ka ji haushi. In na san dokta bai sona, ni ba ni son dokta. To in siyasa ta taho muna wuri guda, to mu haɗu da shi. In muka haɗu da kai, me muka so? Mu ci zaɓe. To sai mu haɗu da kai, ina nan kan ina jin haushin mun haɗu da kai, ina ta jin haushin mun haɗu da kai, ina ta jin haushin mun haɗu da kai, kai kana can kana ta jin haushin an haɗu da ni da kai, an haɗu da ni da kai. To sai mu ci zaɓe. To kaga dai mun ci zaɓe, amma haushi muka ji. To in aka ci zaɓe, kai in kana da kwamishinan ilimi sai ka tai wuri ne ya taimake ka. Ni ina da kwamishinan gona sai in tai wuri ne ya taimake ni. Ni ina da SSG sai in tai wuri ne ya taimake ni.
Raba.
An dai raba.
Kowa ya kama nashi.
Amma dai an ci zaɓe. To wannan ka ji haushi kenan. To kunya fa?
A faɗin rahot.
To ni in ce ba ni son ka, ba ni da dokta.
Kuma in dai da wani ma ban yi.
Ban yi ni shi kuma, kai kuma ka ce ba kai. To sai mu wace, sai mu haɗi. To in muka haɗi kuma ina muke?
Kai dai wanga karatu mai yawa ne.
Saboda haka da ka ji kunya ga siyasa, gara ka ji haushi, gara ka ji haushi, ka tafi tare da wanda ka san in ka tafi tare da shi za a ci zaɓe.
Amma dai kila ƙiyayyen ma akwai ta, ba matsala.
Sai ƙiyayya tana nan, sai kowa ya nashi wuri. Yanzu ni yanzu nan ne in ni wurin deputy gwamna, in ina ƙin ka kana ƙina, deputy gwamna ya san ni. In na ce ni ce ya bani wani abu, bani za a yi. Kai kuma ka tafi wurin gwamna ka ce ya baka, baka zai yi. Wanga ya tafi wurin commissioner of education ya ce ya bashi, bashi za a yi. Duk mu an rarraba, amma in mun waɗi Duk arziki guda ne aka ci.
Kuma duk arziki guda ne aka ci.
To amma da mun haɗe duk an ruhe mu. Saboda haka daga ji kunya ga siyasa, gara ka ji haushi.
Thunder Blows Online TV.
Thunder